أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi na Najeriya da wajen Najeriya baki ɗaya, da al'ummar mu ta jihohin Arewa da al'ummar mu mazauna kudu, da mu da muke magana a wannan jiha mai tarin dimbin albarka, ita ce jihar Lagos. Ina amfani da wannan dama in miƙa gaisuwa ta ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki da fatar mun waye gari lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan wuni gabaki ɗaya na Juma'a, Ubangiji Allah ka sada mu da shi. Dukkan abin da muke tsoro, Ubangiji Allah ka yi muna maganinsa. Muna tawassuli da wannan rana mai tarin ɗimbin albarka, rigingimu da suke ta faruwa a jihohinmu na Arewa, Allah ka yi muna maganinsu. Malamanmu na kowane ɓangare, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunansu baki ɗaya. Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A bayan wannan, nake so na yi amfani da dama ta na miƙa murna ta da farin ciki na da jaddada godiya ta ga shugaba mai girma a Sheikh Malam Abdullahi Yabo, wanda yake gabatar da maulidin diwani a yau, wanda ake gudanarwa a duk shekara a jihar Zamfara, Gusau, Zawiyar Shehu Muhammadu Balarabe. Wannan diwani ana zaman sa ne a Ɗaiba, gidan Maulanmu Shehu Abdullahi Yabo. Ubangiji Allah ya sa yadda za a fara shi da bismillahi, Allah ya sa a kare shi da alhamdulillah. Dukkan yan uwan karatunmu da abokanayenmu da sauran dukkanin yan uwa, muna miƙa saƙonmu zuwa gare su da fatar Allah Ubangiji ya sa a tashi lafiya. Alkhairin da ake samu, Ubangiji Allah ya sadar da kowa shi wannan alkhairi. Sauran bayin Allah, musamman miƙa jinjina ta da gaisuwa ta ga zuwa ga Malam Munir, babban hadimi na shehinmu Shehu Abdullahi Yabo. Don haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.